Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji al'amuran da suke faruwa a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma Mali da kuma Burkina Faso. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, idan kana bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Murna Top Hausa TV, ka san cewa a kodayaushe muna kawo muku labarai da rahotanni a dangane da al'amuran ƙasashen ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma dai sauran ƙasashe. A yanzu haka wannan labarin da za mu kawo muku yana da kyau ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda al'amuran suke tafiya a yanzu haka a tsakanin ƙasashen. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu abubuwa da dama suna ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, talakawa da yawa sun fito sun bayyana cewa alheri ne Allah ya saukar musu da shi a ƙasarsu, domin a halin yanzu sun bayyana cewa suna samun ci gaba a yadda suke gudanar da mulkin nasu da kuma yadda suke tafiyar da al'amuran ƙasashen nasu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, mutane da yawa a lokacin da aka gudanar da juyin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wasu da yawa ba sa goyon bayan hakan, sakamakon yadda suke ganin cewa idan har an yi juyin mulkin ba lallai su samu abin da suke so ba, domin kuwa ƙasar Nijar ɗin za ta iya taɓarɓarewa, ana neman gira sai a rasa ido. Amma a halin yanzu mutane da yawa mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ba su mamaki, bisa yadda suka ga cewa yake tafiyar da al'amuransa da haɗin kan ƙasar Mali da kuma Burkina Faso da kuma wannan ƙungiyar da suka ƙirƙira ta AES, wanda a yanzu haka ƙungiyar tana taimakawa ƙasashen wajen kula da ƙasashen nasu. A halin yanzu mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na gode, Kabiru. Mu lura mu gane. Jama'a, na da shakka a daidai wannan lokaci ba kwa da iyaka domin ku ji abin da wannan shirin na wannan muhimmiyar safiyar Subdu ya kumsa. Safiyar Subdu, filin mu lura mu gane, wanda mukan samu saƙonni na goyon baya da kuma gaisuwa ta musamman zuwa gare mu ga dukkan kuma wanda suke kama mana, saboda kusan da cewa ba mu kaɗai bane muke wannan aiki. Mon General, Allah Ubangiji ya tsare ka. Sojojin Nijar suna ci gaba da samun nasarori a kullum. Kuna ganin irin abin da ake nunawa da wanda ba a nunawa, wani kuma wallahi tallahi ba a nuna shi. Sojojinmu a yau suna filin daga, suna tarwatsar da duk wani al'amarin ta'addanci, rashin kumiya a cikin ƙasar nan. Wannan shi yasa tun da na yi rayuwata, na yi wayona, na shiga aikin gwamnati, Nake shawa al'amarin soji. Ko can da nake gida akan yi mamaki a ce wai kai farar fula, kai kuma kana nan kulliyomin kai dai soji kake fata. Na yi fatar har ba yau ba. An taba ganin laifina a mulkin demokradiyya nake faɗin cewa ni wallahi ina fatar soja ya komo ko da yaushe a Nijar. Wannan abin gashi a yau ana nuna ma 'yan Nijar cewar soja shi ke tausan ƙasa. Wannan bawan Allah da Ubangiji ya bamu shi ne a yau yake ababen da ba a yi tsammani ba za a yi. Ta'addancin nan shekara fiye da 12 a yau 'yan ta'adda suke mana banna, su kashe farar fula, su kashe talaka mai gona, su kashe mai kiwo, su kashe mace da ɗa da ciki da goyo. Wai kuma ana yi ne wai jihadi ne ake yi, wai saboda addini ne ake ma addinin musulunci wanda bai ci a yi ba. Abin bakin ciki a nan shine ɗaya daga cikin abokanmu na gwagwarmaya, Malam Sumaila Amadu, yake ya faɗi a wata talabijin mai zaman kanta, ya ce abin bakin ciki a nan shine ganin cewa idan sojoji suka kashe 'yan ta'adda suka tarwatsar da su, idan aka zo aka bincika duka 'yan uwanmu ne babbaku. Muna nufin cewa mu da mu ake amfani. Alhali wannan mutanen makamman da ke gare su Turawa ke ba su, duk wannan al'amari Turawa ke sa su, amma ba za ka ga Bature kwaɗe ba. To za a ci gaba da kokowa da su, kuma za a ci gaba da kawo ƙarshen su. General Tchiani ya lashi takobin cewa insha Allahu Nijar za mu zama lafiya. Yana nan yana sa kuɗi, yana ba da kuɗi, yana ba da umarni domin ya kasance mun samu makamai wanda ya kamata isassu, saboda ƙasar mu ba ƙaramar ƙasa ba ce. Wannan bawan Allah da aminansa 15 ba sa kwana, ba sa ini. Kulliyomin suka tashi da safe al'amari ɗaya ne, suna saurare su ji ina ake, ina aka kwan lafiya, ina aka kai tarzoma. Ababe ga su nan. Jama'a, mu lura mu gane ɓannar da aka yi a shekaru fiye da 60. Wannan bawan Allah a shekara ɗaya ba zai kawo ƙarshen ababe da dama ba. Amma ya yi kuma mun gani, ka yi mun gani. General Tchiani, ba za mu gaji ba da jinjina ma hannu bisa kan abin da kake nan kana. A kwanakin da suka wuce, ni da ke nan Amurka, wasu abokaina 'yan ƙasar Kamaru suka gayyace ni ga wani zaman taro na haɗin na ƙungiyarsu. Kun san suna da ƙungiya kowace ƙasa, mazamna ƙasar da suke nan ƙasashen nan na Turai suna da ƙungiyoyi. Suka ce, Muhammad Ataka, ka zo ka halarci zaman taronmu da muke, saboda kowane wata mu 'yan Kamaru muna saduwa. Ina da amannai da yawa a cikinsu. Wallahi tallahi, a ranar Subdu da ta wuce na halarci zaman taron 'yan ƙasar Kamaru, abokaina da yawa da ba su sani ba, sai aka yi presentation a wanga Muhammad Ataka ne, daga ina kake? A ni dan jamhuriyar Nijar ne. Kalmar da na fuddo na ce ni daga Nijar nake, mutum ya kai shidda wanda suka taso suka ce ka gaida mana Tchiani, ka isar da gaisuwar mu zuwa Tchiani, mu ɗan Kamaru ne amma ka gaida mana Tchiani. Suka tambaye ni suka ce, Muhammad Ataka, don Allah ka tambayo mana Nijar, wani irin hanyoyi ne ya kamata mu bi mu 'yan ƙasashen nan na waje ya kasance mun je Nijar mun samu zama Nijar, saboda in sha ma Allahu zuwa gaba za mu fita ƙasashen Turawa neman kuɗi. Nijar za ta zama ƙasa wadda kowa yake fatar ya je ya rayu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantsi da Allah jama'a, rantsuwa musulmi na muku, ba abu ba ne da na kirkiro cikin kwalwata na faɗi kawai saboda daɗin watan shirin mu lura magani. A'a, magana ce haka suka faɗa mu. Wani da ya fito ma shi ya ce ma yan uwan shi ya ce to ku bari, ni kullum ina bi ina saurara abin da ake a Nijar. Ya ce billahi lazi, ya ce abin mamaki ne. Dan Kamaru ne yana gaya musu, yana ce abin da ake ni ina saurare, ya ce Nijar za ta zama abin da ba ma tsammani. Abin da ake ta faɗi tun ba yau ba ake ta faɗi ana sa mana ƙwallo a duniya, akwai matalauciyar ƙasa a Afirka ita ce Nijar. Kowa baya so ya tafi Nijar saboda in ka je yunwa, ƙura, iska, talauci, masiba sai ka shiga. Abin da aka sa a ƙwallon mutane kenan da dama wanda ba 'yan Nijar ba. Wannan mutum ya ce abin da yake gani kuma yana nan yana gani ana yi, ya ce nan zuwa gaba Nijar za a taya nema kuɗi. Allah Ubangiji ya tabbatar da haka. Kuma Mon General Abdurrahman Tchiani ya ɗauki wannan alkawari.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa mutane da yawa sun fito suna da tofa albarkacin bakinsu kan yadda suka saurari labaran nan daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka faɗi wani aibu a dangane da yanayin mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika kuma dole za ka yabi wasu ayyukansa, domin kuwa ka san cewa mutum dole akwai lokacin da zai kuskure, sai dai kuma dama ɗan adam ajizi ne. Mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana yadda ƙungiyar AES za ta tafi da kundin tsarin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, domin kuwa kun san cewa a halin yanzu wannan ƙungiya ba ƙaramin taimakawa ƙasashen nan guda uku take ba. Haka zalika mai sauraro, sanadiyyar wannan ƙungiya da aka tasa ta zamto an yi haɗin kai tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna goyon bayan a ci gaba da hulɗa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, domin kuwa sun san cewa a kodayaushe mutane da yawa suna son haɗin kai, haka zalika kuma mutane da yawa suna son ci gaban ƙasashensu. Hakan ne sa a halin yanzu kowa yake son a ci gaba da gudanar da mulki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa a tsayar da mulkin soja a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a dawo mulkin farar hula. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.